Sallar jana'izar marigayi Aminu Ibrahim Kasuwar Daji ta samu halartar manyan jami'ai daga sassa daban-daban na jihar Zamfara, ciki har da muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara Malam Mani Mummuni da dukkanin 'yan majalisar dokokin jihar da kuma sauran ɗimbin al'ummar musulmi. Yayin da yake jawabi bayan kammala sallar jana'izar, shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara Bilyaminu Ismail Moriki, wanda mataimakinsa Adamu Aliyu Gumi ya wakilta, ya bayyana matuƙar alhini da kaduwar majalisar game da rasuwar ɗan majalisar, tare da bayyana marigayi Aminu Ibrahim a matsayin mutum mai halin kirki kuma mai tsoron Allah wanda kullum ke ƙoƙarin samar da ci gaba ga al'ummarsa.
Allah ya yi mashi kurakuran shi. Honorable Aminu Ibrahim mutumin kirki ne, kowa ya sani mutum ne mun yi zama da shi lami lafiya, ba faɗa ba hayaniya. Saboda haka muna roƙon Allah Ubangiji ya gafarta masa kurakuransa, ya yahe masa. Rashin ba na iyalan shi kaɗai ba ne, mu kan ma yi muna rashi mu.
Muƙaddashin kakakin majalisar dai ya kuma roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bashi Aljannatul Firdausi tare da baiwa iyalansa haƙuri da ƙarfin zuciya don jure wannan babban rashi.
Mamaci Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya bada haƙuri.
Hakimin Kasuwar Daji Sarkin Fada Alhaji Ibrahim ya nuna godiyarsa ga wakilan gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan jihar Zamfara da kuma dukkanin 'yan majalisar dokokin jihar bisa irin kulawarsu da suka nuna matuƙa. Kafin rasuwar ɗan majalisar dai, Aminu Ibrahim Kasuwar Daji ya kasance ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Kudu, kuma shine shugaban kwamitin majalisar na harkokin jinƙai da agaji. Ya rasu yana da shekaru 50 a duniya bayan fama da gajeruwar rashin lafiya. Ya bar mata ɗaya, 'ya'ya shida da kuma dangi da dama. Bello Sani Maradun, labarun NTA.